الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan wuni na Litani, 17 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1443, daidai da 18 ga watan huɗu shekara ta 2022 miladiya. Muna cikin, wato muna wannan harabar masallacin Sabana Bank, titin Ahmadu Bello Way, a nan birnin Sokoto, domin karanta Alkur'ani mai girma da fassarawa gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawar fahimta da bayani tare da aiki da ikhlasi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare harsunanmu da zukatanmu daga talalabiyar shaidan. Allah ya yi sakamakon alkhairi ga dukkan jagororinmu masu ɗawainiya da masu taimaka musu a wannan aiki na da'awa. Muna cikin suratul Nahal, mun kwana aya ta 16, za mu tashi ta 17 insha Allah. Afaman yakhluq kaman la yakhluq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون.
Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin ni'imomin da ya muna na halitta gare mu, mu mutane da aljannu, ya yi bayanin ni'imar da ya muna ta halittar dabbobin da muke mu'amala muke amfani da su, ya yi muna bayanin ni'ima ta tsirrai, shuke-shuke, itatuwa, sannan ya zo ya muna bayanin ni'ima ta ruwa, ruwan sama da ke zuwa da wayanda ke kwantawa na tekuna, gulabe, sai kuma ya sake nanata muna kamar wata muraja'a da tankaɗe da rairaya ga masu wato gama Allah da wani wurin bauta, wayanda ba san girman Allah yadda ya kamata ba. Ya ce afa man ya khluqu kamar la ya khluqu, yanzu wanda ke halitta yana daidai da wanda bai halitta? Suna zama daidai? Ba sa zama daidai. Ai jami'al makhluqat, wanda yake halitta dukkan halittun nan da bayani sai gabata. Wa huwa Allah ta'ala, shi Allah madaukakin sarki, kamar la ya khluqu shay'an, kamar yana zama kamar wanda bai halitta komi ba, ko karin shara bai ɗauka, bai iya, bai halitta ba. La qalilan wala kathira, wanda bai halicci komi ba, ko dan kaɗan ko mai yawa. Afala tadhakkarun, shin ba ku wa'azuwa da wannan, ku kalli wannan ku lura da cewa Allah ne kaɗai abin bauta? Fata'rifuna anna al-munfarida bil khalq wal ijad, Idan kuka wa'azu kuka lura, sai ku gane wanda ya kadaita da halitta wa'annan halittu, a haqqu bil ibadati kulliha duna siwa, shi ne fi cancanta da bauta, dukkanin bauta, babu wani da za a ba wani abin da za a bari banda waninsa wanda bai halicci komai ba. Allah ya taimake mu da kadaita shi. Sai Allah ya ce:
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم.
Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallah, in ma kun kidaya ni'imomin Allah, kun lissafa ku ce ɗaya, biyu, uku, huɗu, ɗari, dubu, miliyan, billions, la tuhsuha, ba ku iya lissafa ni'imomin Allah subhanahu wata'ala. Wane ku, wane mu bayi mu iya lissafa ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya muna, wanda ni'imominsa ga halittar jikinmu kawai ga sunan, ko kai kowa bai iya lissafa ni'imar da Allah ya masa ga jikinsa, lafiyar jikinsa, gabobinsa, amfanin gabobin, yadda suka bambanta, yadda ya bambanta mu da sauran halittu, ya daga darajar mu bani Adam, ya ɗauke mu akan abin hawa sama da ƙasa. Ai wannan ni'imomin mu kaɗai tamu ta jikinmu ba mu iya wato tantance ta, balle sauran ni'imomi da Allah ya yi na ƙasa da na sama da na ruwa da na tudu. Ga sunan dai ko ina Allah ya muna ni'ima. La tadbidu adadaha fadlan an tudiqu shukraha. To lissafa ni'imomin kawai ba ma iya yi, balle mu ce mu iya gode ma Allah ga ni'imar da ya muna duka, ba mu iyawa. Saboda haka sai dai mu yi iyakar ƙoƙari yadda ya kamata, mu yi ta gode masa, mu yi ta gode masa iyakar ƙoƙarin mu. Fattaqullaha mastada'atum, ya ce ku ji tsoron Allah iyakar ƙoƙarin ku. Idan mutum ya iyakar ƙoƙarinsa, Allah ya sani. Don haka mu dage da ni'imar da gode ma Allah ga ni'imarsa dare da rana. Inna Allah laghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne, mai yawan tausayi ne. Idan mun tuba ga inda muka kasa godewa ko inda muka yi kuskure, muka yi barna, Allah subhanahu wataala mai gafara ne. Ya tajawazu ankum, Allah zai yahe muku. Walau dalabakum bi shukri jami'i ni'amihi la'ajaztum an alqiyam bizalik. Inda Allah ya nemi duk wata ni'ima da ya mu da sai mun yi godiya akan ta, da mun kasa, kuma da ya azabtar da mu gaba ɗaya. Inda zai ce duk ni'imar da ya maka in baka gode ba, to zai kama ka da laihin nan kuma ya maka azaba, da ba wanda zai tsira yi. Domin ba mu iya bauta masa iyaka yadda ya kamata mu bauta mashi daidai wannan ni'ima da ya yi mana. Ko da ta harshen ka kana magana, wanda ga wani bai magana, kalma nawa ka faɗa, kowace ni'ima ce. A ce sai ka gode ma kowanne akan wannan kalma, sai ka gode mishi akan wayannan kalmomin, ba za ka iya ba. Idon ka, kallon da ka yi, a ce kowane kallo, duk abin da ka kalla sai ka yi ma Allah godiya akan shi, sai ka biya. A ce hancinka, numfashi da hake shaƙa, kowanne sai ka biya Allah, wane kai? A ce hannunka, duk abin da ka taɓa, wanda ka ji taushi, wanda ka ji ƙarfi, wanda ka ji zahi, wanda ka ji sanyi, wanda ka ji garje garje, duk wani abu da ka ji sai ka biya. Kana iyawa? Ba wanda zai iya. Ga harshe, duk ɗanɗanon da ka ji a ce sai ka biya. Ga ƙwaƙwalwarka ko zuciyarka, duk tunanin da ka yi sai ka biya. Ai kaga wannan ba wanda zai iya. Saboda haka mu yi iyaka ƙoƙarinmu, kuma shi Allah sai ya gafarta mana saura. Ga wata kisa da malam ya kawo muna, Sa'ad Yusuf Abu Aziz hafizahullah ya ce akwai wani malami Muhammad ibn al-Munkadir rahimahullah, wato ahadu tabi'in al-ajilla, ɗaya ne daga cikin tabi'ai magabata. Yana da wani makwauci ne da Allah ya jarabce shi da wani bala'i, rashin lafiya. Mutumin nan cikin dare kuwa yake ta yi, ita yake kwana yi, ya kwana hargowa, ya kwana hargowa saboda bala'in ciwo. Ba mamaki kila kai ma a makwautanka akwai mai irin wannan. Kila ni ma na taɓa ganin irin wannan. Ni na taɓa, an taɓa kira na wurin wani marar lafiya, mutumin kirki ne, mutumin kirki ne mutumin nan, ladanin masallaci ne ma, amma Allah ya jarabce shi da wani rashin lafiya. Da na ziyarce shi, abin na dawo cikin tashin hankali da damuwa, saboda haka yake rayuwa, haka yake kwana, haka yake wuni, nishi mai ƙarfi yake yi, haka yake ta fama kullum. Nace subhanallah. Sai na tunanin yanayin da bawan Allah nan ke ciki, matar shi ya take kenan, ita da ke tare da shi kullum, ƴaƴan shi ya suke, kullum suna tare da shi.
Haka bawan Allah nan yayi, aka yi neman magani, muka bi yadda za mu bi, amma Allah bai raba shi da abin ba, har dai Allah ya kawo ƙarshen rayuwa, Allah ya karɓe shi. To haka wani Allah ya jarabce shi. To kai in ka ga irin wannan, kai ma sai ka gane ni'imar da Allah ya maka ta lahiya, wato ita kanta ta wuce ƙarfin ka iya yi ma Allah godiya. Saboda haka shi wannan malam Imam Muhammad bin al-Munkadir, Allah ya sa yana da makoci mai irin wannan rashin lahiya, ya kwana hargowa, ya kwana hargowa. To shi ko malamin nan sai ya kama wata ɗabi'a, wato idan mutumin ne ya ɗaga sauti ya ce wayo misali, shi ko sai ya ɗaga sauti ya ce alhamdulillah. Shi abin da yake kenan, duk sadda wancan ya kuwa cikin dare na, shi ko sai ce alhamdulillah. Sai aka ce, ah malam, me ya faru? Ya ce to shi na ɗaga sauti ne da bala'i, ni ko yana ɗaga sauti ne da gode mana ni'imar da Allah ya mani. Shi abin shi ma sai ya zama kamar shi ba an taɓa shi, saboda wancan yana tunanin yadda mutumin can ke ji, shi kuma yana tunanin yadda shi yake ji. Wato shi gashi lahiya lau, zai iya kwantawa ya yi bacci ya yi komi, amma wancan ba maganar bacci aka yi ba, bai ma iya yin shiru. Ashe kama yi shiru in ka so ka yi shiru, shi ma wata ni'ima ce. Ka yi magana in ka so ka yi magana, ni'ima ce. Ka yi magana mai ƙarfi in kana buƙata, ni'ima ce. Ka yi matsakaiciya in kana buƙata, ni'ima ce. To sai ya ga kai bari shi ma ya ɗaga sauti daidai ƙarfin ko wancan, shi ma daidai ƙarfin godiya Allah shi. Kaga wannan ma shi ma ishihadin shi ne yayi. Wato abin da ake son mu gane a nan, wato cikin wannan akwai karanta gane ni'imar da Allah ya maka, kai da ya baka lahiya, ga wani can cikin wani yanayi wanda yake neman taimakon Allah. Allah shi ba marasa lafiya lafiya. Allah ka ƙara mana lafiya. Allah ka ba mu ikon godiya ga ni'imar lafiya da ta sauran ni'imomi da kai muna. Wannan addu'a mu dage da yin ta. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Mu'azu kada ya yadda ya sallame wata sallah sai yayi wannan: Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allah ka taimake mu da haka. Sai Allah ya ce wallahu ya'lam.
الله يعلم ما تسرون وما تعلنون.
Wallahu ya'lam ma tusirrun. Wannan kuma ya dawo wajen siffa ilimi kenan, wajen siffa ilimin Allah. Sai ce ya'lamu ma tusirrun, Allah yana sanin duk abin da kuke asirtawa, wa ma tu'linun, da abin da kuke abin nan bayyanawa. Yanzu kai misali mai gida, a cikin gidanka yaranka sun shige daki, matanka sun shige daki, me suke yi cikin ɗakunan nan baka da labari. Kana zaune ma mutane yanzu nan zaman da muke yi, a ce shugabanmu na wannan zama yana iya sanin abin da ake yi can ɓangaren, yana iya sanin abin da ake bayan shi. To abin da kenan ke nuna wato sanin mu dan kaɗan ne, dan cikin cokali ne abin da muke sani. Amma shi Allah ko ina sama da ƙasa ya sa abin da kowa ke yi. Allahu akbar. Wannan shine sifa daga cikin sifofin Allah subhanahu wataala. Ya'lamu ma tusirruna, yana sana abin da kuke asirtawa. Ya'lamu sara'ira wad dama'ir, yana sanin abubuwan asiri na ɓoye na tunani, kama ya'lamu zawahir, kama yadda yake sanin abubuwan da a bayyane. Amma yanzu wani wuri na ci ana wasu abubuwa a bayyane, kai baka sani ba, kana nan, saboda ilimin ka bai kai haka nan ba. Saboda haka shi yasa gwamnati take ƙoƙarin tattara wato masu ba da labari, 'yan jarida, a ba su labari kaza, a ba da labari kaza. Mu duba yadda jarida, aikin jarida ya ƙarfi. Me ake nema? Labarai ne ake nema. Wuri kaza an yi kaza, a yi sauri a faɗi. Wuri kaza an yi kaza, a yi sauri a faɗi. Amma duk da haka wani abu sai ya faru a daɗe har ma duniya ta ƙare ba sani ba. Su da ke neman labari ba manema labarai ba ne. Yanzu sun san sirrin gidanka. Abin da ake yi da rikicin aure da ake yi, rikicin makotaka, rikicin manoma, abubuwa da yawa za a yi, a yi maganan ma a kashe ta can ba su sani ba. Cikin abubuwan da suke sani kamar kila bai kai 1 bisa 10 ba, duk da matsayinsu ba su da aiki sai neman labari. To shi Allah bai jiran wani sai ya bashi labari. Duk abin da kowa ke tunani kahin ka faɗi ma ya sani, kai shi maka zuciyar tunanin ma. Saboda haka ko ina yana nan yana sane da abin da mutane ke yi. To idan mun san haka sai mu bauta masa da wannan sanin da muka yi. Matsayin shi ya alamu, yana sanin komi. Alim, masani ne ga dukkan komi. Yattasifu bil ilmi, ya siffantu da ilimi. Idan mun san haka kuma mun san haka din, to sai mu yi mu dage mu ga cewa ko da yaushe muna yin mai kyau tunda ya sani, mu nisanci mai kyau tunda ya sani, kuma zai kama mu da abin in ya so ya hukunta mu da shi. Saboda haka shine muraqaba, shi ake cewa muraqaba.
Mutum ya zama yana kula da dokokin Allah saboda ya san Allah na sane da shi. Ba ka iya sanin ko ina, amma ka san kai kanka, ka san kanka, to ka gyara kanka don Allah ya san ka mutumin ƙwarai, Allah ya san ka mai halin ƙwarai, Allah ya san ka mai aƙida ƙwarai. Allah ya taimake mu da haka. Wallahu ya'lamu ma tusirrun wa sayajzi kullu amilin bi amalihi yawmal qiyama. Kaga natijar sanin kenan, zai saka mu duk mai aiki da aikinsa. In khairan fa khair wa in sharran fa shar. In alheri mutum yayi, Allah ya san da abin nan, zai biya ka. In sharri kai, Allah ya san da shi, zai kama ka da shi, ya saka ma da shi. Faman ya'mal
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Ka gani, inda ba dan ya san komai kake ba, ya zai iya haka nan? Ya ce duk wanda ya aikata, man ɗin tana cikin siyagul umum, tana cikin siyagul umumi, wato duk kowa da kowa ake nufi. Ya aikata mithqala zarratin khaira, misalin ƙwayar zarra na alheri, yara, zai ga abin shi. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, wanda ya kwatanta ya aikata misalin ƙwayar zarra, ya ƙwaya ce ya ƙarama wanda ido ma da ƙyar zai ganta. Ko da haka nan kenan, komi ƙarancin abin da kai zaka gan shi. To waye ya san kayi shi balle haka gan shi? Allah ya sani, kuma ya sa mala'iku masu rubuta sun rubuta. Saboda haka Allah subhanahu wataala yana da matakin sani, sannan kuma yana da mala'ikun da ke tare da kai ko ina ka shiga, sannan kuma yana da kayan rubutu an rubuce. Ba sayan kayan rubutu ga balle ka ce kayan rubutu ya za a yi su kwashe duk abubuwan da muke aikatawa ko muke faɗa. Allah na da kayan aiki isassu. Allah ka shirya da mu. Sai Allah ya ce:
والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون.
Wallazina yad'una, wannan allazina mubtada ne, yad'una kaga wato jumla ce fi'liya khabar, wato wa'annan da suke bauta, wa'annan abubuwan bautan, min dunillahi, wanda ba Allah ba, kamar gumaka da sauransu, la yakhluquna shay'an, ba su iya halitta komi, ba su iya, ba su halicci komi ba, ba su kuma halicci kansu ba. La yaqdiruna ala khalqi shay'in, ba sa iya yin halitta komi. Wahum yukhlaqun, kuma su ma halittar su aka yi. Iyakar dai kasawa kenan, iyakar kasawa kenan. Duk wanda ake bauta ma ko ake musu biyayya a saba ma Allah, ba su iya yin abu guda cikin halittun da muke gani da wanda ba mu gani. Shi ne Allah ya faɗa cikin suratul hajj ko, ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له.
Na'am.
إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له.
Na'am.
وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه ضعف الطالب والمطلوب.
Allah ya ce ya ku mutanen duniya, duk ku saurara. Dore ba ma sallan an buga wani misali, fastami'u lah, duk ku saurare shi. Innal ladzina tad'una min dunillah, duk wayannan da kuke bauta ba Allah ba. Yanzu ana cewa abin da abin bauta wanda ba Allah ba, amma hin hankalin mu ya je ga gumaka. To wallahi ba gumaka ɗaya ba, duk wanda ake bi a saba ma Allah ya zama kamar bauta ake gare shi. Duk wanda zai tsara dokoki a bi shi sabanin na Allah, shi ma kamar an bauta mishi ne, domin ana ganin girman shi ne aka bi shi. To wane ne girman shi ya kai na Allah? Babu shi. Saboda haka ba wanda za a bi dokarsa sabanin ta Allah a ce a kwashe lafiya. Sai ya ce duk wayannan gumaka da sauran abubuwan da kuke bauta ma wanda ba Allah ba, lan yakhluqu dhubaban, har abada ba za su iya halitta kuje ba. Wala wujtama'u la, ko da sun tattara gaba ɗaya akan su halicce shi, ba za su iya ba. Duk su haɗa kai abubuwan bautan duniya duka su yi kuje guda, ba za su iya yi ba. Kujen nan wanda ba za ka ga mai amfanin shi, To ba su iya halitta shi. Allah kuma ya san amfaninsa. Kujan. Saboda haka da mai bautan kenan da wanda ake bauta ma duk sun kasa, duk sun yi rauni. Shi mai bauta gashi yana bauta ma abin banza, shi abin banzar da ake bauta ma bai iya mashi komi. Saboda haka wanda ma ake bautar shi ke ma abin bautar shi hidima. Kaga sun kasa kenan, kuma nan ya dogara. Kaga kenan babu bai da wani ƙarfi kenan. Amwatun, Allah ya ce matattu ne. Duk wani gunki matacce ne, ko dai daga dutse ne sai da aka sassake dutsen aka ɗebo aka yi shi, ko dai daga icce ne sai da aka kashe iccen, gawa icce ne aka ɗiba aka sassaka shi, ko daga wani sanadari ne, sanadarin nan ɗebo shi aka yi shi, a ce ko na zinari ne sai da aka ɗebo zinari aka cura shi aka yi shi. Saboda haka baya da rai, bai magana, bai ji, bai gani. Ghairu ahya ay hum amwatun, ya'ni al-asnam la arwaha fiha wala tasma'u wala tubsir. Ba su da rayuwa kuma ba sa ji kuma ba sa gani. Fa kaifa ta'budunaha, to ya kuke bauta musu? Wa anta afdalu minha min al-hayat, alhali ku masu bautan ma kun yi su daraja, tunda kuma kuna da rayuwa, kuna ji, kuna gani, kuna magana. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, kuma wannan abubuwan bauta ɗin nan ba su san yaushe ne za a tada su ba. Ba sun mutu amma ba kuma san ranar tashi ba. Don haka kenan dai ba su iya ma kansu komai balle su yi ma wani. Na'am, wa ma yash'uruna ya'ni al-asnam ayyana ba la yadruna mata takunu sa'a, ba su san yaushe za a yi tashin kiyama ba. Fa kaifa yurtaja an hadhihi naf'un aw thawabun aw jaza, to da yaya za a fatan su kawo wani amfani ko su saka mutane da aikin da suke yi ko su iya wata amfani ga mutane? Babu wani abin da ake fata gare su. Saboda haka ba su cancanci bauta ba. Wannan iyakan naƙadi kenan, an yi naƙadin su an kuma zubar da su, babu wanda ya kuma ya kare su. Na'am. Ilahukum.
إلهكم إله واحد. فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون.
Allah ya ce ilahukum, abin bautarku, ilahun wahid, abin bauta ɗaya ne. Wanda kuke bauta, wanda ya kamata ku bauta ma yau waje ku bauta mashi, Allah ne guda ɗaya. La ilaha ghairu wala rabba siwa, babu wani abin bauta wanda ba shi ba, babu wani mai iya yin wani abu in ba shi ba. Fallazina kafaru, wa ba da wannan ayan da shi kafin a gyara. Na'am. Kuma bai.
Da su canza a ba mu.
Allah subhanahu wa ta'ala yawa ilahukum ilahun wahid, abin bautar ku na gaskiya Allah ne, abin bauta guda ɗaya. Fallazina kafaru, wayanda suka kafirce ma Allah nan, Allah na gaskiya, qulubuhum munkira, zukatansu wato mai kyama ce, mai inkari ce, wato tunkiru hadaniyat Allah ta'ala, zukatansu na da kyama ga kadaitar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hum mustakbirun, kuma su ma masu girman kai ne. Ga gaskiya dai ta bayyana, wanda ya halitta shi ya kamata a bauta ba ko wanda bai halicci komai ba? Wanda ya halitta. To gashi ya bayyana cewa fa shi ya halitta gaba ɗaya, da ku da abin da kuke bauta ba shi ya halicce ku. To kenan duk wanda bai yarda da haka ba ya girman kai. Menene girman kai dama? Ƙin gaskiya. Saboda haka sun ƙi gaskiya kenan, sun zama masu girman kai. Mutakabbiruna muta'azzimuna an qabulil haqq, masu girman kai ne daga karɓan gaskiya. Sai Allah ce la jaram.
لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Na'am.
إنه لا يحب المستكبرين.
La jarama, gaskiya ne, anna Allah ya'lamu ma yusirrun, lalle Allah yana sanin abun da suke asirtawa, Amma ya ce ne a ƙyale su, ai abin da suke yi ɗin nan Allah yana sane da shi, ko a ɓoye, wa ma yu'linun, da abin da suke bayyanawa, abin da suke a bayyane na shirka da kafirci Allah ya sani, kuma zai saka musu da shi a tammal jaza, mafi cikar sakamako. Innahu la yuhibbul mustakbirin, lalle Allah baya son masu girman kai. Saboda haka girman kai mugun abu ne, hadari ne. Malam Bahaushe girma ya ce girman kai rawanin tsiya. To tsiya ko iyaka tsiya kenan, har ya kai girman ka mutum tsakanin shi da Allah. Dama girman kai kamar yadda ya gabata ya rashin karɓar gaskiya. To ko tsakaninka da bayan Allah ya zan baka karɓar gaskiya, to ai kayi mugun laifi. To balle ya zama gaskiyar mata daga Allah subhanahu wata'ala, ya zama har mutum na kyamar kadaita Allah, ya girman kan nasa shine akbar kenan. Girman kan da ya fi girma, wanda shine shedan yayi har Allah ya la'ance shi ya zama shugaban yan wuta. Allah shi kare mu. Wato wata rana al-imam wato Hassan dan Ali bin Abi Talib, Allah shi yarda da shi, ya gitto ga wasu talakawa miskinai suna cin guntayen masa, sun tattara, kama a ce sun je abin nan sun yi bara guntayen biredi wurin masu shan shayi an tattaro musu, ko wurin masa ana cin masa an tattara musu, sun tattara sun gewaye suna ci, talakawa ne. Kamar yadda muke ganin almajirai mabukata masu zuwa wurin jiran inda ake cin abinci ko sai da abinci a raga a ba su, a raga a ba su. To sun tattara sun zauna suna ci, sai shi Alhassan dan Ali bin Abi Talib sai ya biyo inda suke. To saboda sanin shi mutumin Allah ne, mutumin kirki ne, sai suka ce masa: "Ya Aba Abdullah, algada, ya Aba Abdullah, bismillah, baban Abdullahi, ga abinci muna ci, bismillah." Fa nazala, sai ya sauko daga abin hawan shi, wa jalasa ma'ahum, ya zauna tare da wayannan talakawa. Wa qala, sai ce: "Allah ya ce innahu la yuhibbul mustakbirin, Allah ya ce bai son masu girman kai." To saboda haka su ma sun kira shi ne suna ganin kamar bai dace iya cin wannan abincin ba, sun san ba irin nashi ba ne, nasu ne, amma saboda zaman shi bawa Allah sai suka yi mai tayi. Amma irin wannan in manya ne, kama a ce wani gwamna ya biyo, almajirai na cin abinci, sai da ce: "Bismillah gwamna, an kai da bismillah." Ko wani sarki gashi yana cikin alkyabba, ya sha alkyabba, almajirai na cin abinci, sai mishi bismillah, sai kawai a ga ya fakin ɗin motoci ya kuma zo ya zauna an ci da shi. Daga daɗe ya aka haka, sai ce: "Na tuna da ayan nan da Allah ya ce innahu la yuhibbul mustakbiri. Ba abin da yasa na zauna da ci da su sai dai in karya girman kai, kada in kai in zama mai girman kai, saboda in karya ma zuciyata burin ta na ganin cewa ni na fi ƙarfin wannan abincin, to ni ma ashe ban wuce wannan abincin ba." To saboda haka kawai yayi saboda ba mu darasi. Wato idan misali haka ta faru gare ka, kai alhaji wani ne, kai honorable wani ne, kai wani mai ofisa wani ne, abincin da wasu ke ci ka fi ƙarfin shi, su zo su taya maka, ka ce wai ai kai arena maka wayo, ni kamata za a ce yanzu in ci wannan abincin? Ko dai baka zo ka ci ba, to ya zama ka ce alhamdulillah, na gode. Kaga dai kayi mai dama dama ko? Yawwa, kada ka ce ai kai ka fi ƙarfin a taya maka wannan abincin, kila ma har za ka ɗauki wani mataki, har za ka je kana tunanin an rena maka wayo. Saboda me? Girman kai bai da kyau. Dama girman kai siffa biyu ne, wato shine baɗarul haƙƙi ko wa gamsun nas, wato ƙin gaskiya, ga gaskiya ka gane ka ƙibi da gangan, ko kuma ka walakanta mutane ka ɗauka kai kashi ƙarfin kowa. To wayannan abubuwa guda biyu su ne za ka yaƙa ya zan ka rabu da girman kai, domin girman kai haɗari ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibr." Wanda ke da girman kai a zuciyarsa, ko da misalin ƙwayar zarra ne, bai shiga aljanna. To ko duk abin da zai shiga zai hana mutum shiga aljanna, ai kaga ya waje bai ya ga cewa ya yaƙe shi, ya kakkaɓe shi daga wannan zuciya tashi. Kuma yana nuna cewa girman kan nan daga zuciya yake, daga cikin zuciya ne yake tasowa, sai ya bayyana ga aiki. Akwai tahiyar mai girman kai ta daban ce, magana mai girman kai ta daban ce, tahiyya mai girman kai ta daban ce, kallon mai girman kai na daban ne. Duk komi nashi yana yin shi ne da isa.
Da nuna ya fi ƙarfin kowa, da nuna kowa bai iya ba sai shi. Allah ya raba mu da wannan ɗabi'a. Na'am.
وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون.
Allah ya ce wa idza qila lahum, idan aka ce musu su wayannan masu girman kai ɗin nan, masu ƙaryata gaskiya, ma za anzala rabbukum, me Allah ubangijinku ya saukar ala rasulihi ga manzansa. Idan wata aya ta sauko sai aka yi bayanin ta, idan suka haɗu da junansu sai aka ce a kun ji an ce an sauko da wata aya, to me Allah ya ce cikin ayan nan? Qalu, sai su ce a me aka sauka ko in banda asadirul awwalina, tatsuniya ce ta mutanen da kawai, abin da ya saba faɗi ne da yake samuwa daga wasu bokayen da ko tsahi na da ko wasu masana tarihin da, shine yake zuwa yana samowa, sai ya zuwa ya ce wai Allah ya aiko shi, Allah ya yi mishi wahayi. Kaga wannan suka ce ga wahayin da ake ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana wato abin da suke nihi lam yunzil shay'an, Allah bai saukar da komi ba. Innama hadha alladhi yutla alaina, kawai wannan abin da annabi ke karanta muna asadirul awwalina, tatsuniyar mutanen da ce. To yan tatsuniya ce su kawo irin ta mana. Ya Allah ya ja da su ko ya ce qulna in ijtama'at al-insu wal jin.
قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Allah ya ce ka gaya musu ko da mutanen duka da na duniya da aljannu duka na duniya duka su haɗu da masu iliminsu da masu korensu su haɗu su zo da misalin irin wannan Ƙur'ani, ba su iya zuwa da shi. Ko da sun taimaki juna ba za su iya kawo misalin shi ba. Ya ce su kawo sura guda ma ba za su iya kawo sura guda ba. Duk an ja da su akan haka. Saboda haka ashe girman kai ne kawai yasa suke karyata Ƙur'ani, suna cewa asadirul awwalin. Allah ya ce suna yin haka ne liyahmilu auzarahum, saboda su ɗauki laihuhukansu wanda suka tara, kamilatan, cikakku, yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama. Kenan duk abin da suke yi, duk abin da mutum ke yi na zunubi, ranar tashin kiyama ɗauko abin shi zai yi, shi zai ɗauko zunubi. Amma wanda ya aikata alheri, shi ko alherin zai ɗauko shi, zai hau aikin alheri shi ne har a zo gaban Allah ai hisabi. Shi ko wanda ya yi zunubi, shi ko ɗauko kayan shi zai yi na zunubi ya zo da su gaban Allah ya yi mashi hisabi a kansu. Allah shi kare mu daga wulakancin ranar tashin kiyama. Allah ya ce min gairi an yi kaffara min hashai, za su ɗauko zunubansu duka ba tare da an kankare musu ko ɗaya ba, saboda ba su da imani. Imani yana kankare zunubi. Ba su da azumi, azumi na kankare zunubi. Ba su da sallah, sallah na kankare zunubi. Ba su da alwala ko wankan janaba ko tsalki, duk suna kankare zunubi. Ba su da karatun Qur'ani, shi ma yana kankare zunubi, yana kuma ceton mai shi. To ba su aikata komi wanda zai kankare musu wani abu ba. Saboda haka za su hawo wato zunubansu, su ɗauko su, za su ɗauko zunubansu kamilatan yawmal qiyama, kammalallun zunubai za su zo da su ranar tashin kiyama. Allah subhanahu wataala ya ce wato liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyama wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm. Za su zo kuma da za su ɗauko har da zunuban waɗanda suke batarwa ba tare da ilimin su wa'yancan ba. Ma'ana shugabannin kafircin kenan, wanda sun kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma sun jagoranci wasu, sun ja su sun kafirce ma Allah. Za su zo da nasu zunubai da kuma zunuban wanda suka bi su akan wannan bata. Shine wa min awzaril ladina yudillunahum bighairi ilm. Qala Mujahid, Mujahid ya ce yahmiluna wizra man adalluhu, za su ɗauko zunubin duk wanda suka ɓadda shi. Wala yanqusu min ismil mudalli shay, ba za kuma a rage komi na zunubin wanda aka batar ba. Wato su a ce sun samu zunubi miliyan 10, su shugabannin bata, wanda duk ya bi su ya samu nashi zunubi Miliyan 10. To su za a haɗa musu nasu miliyan 10 da miliyan goma goma na wa'ancan da suka bi su. Kaga sun samu jari mai ƙarfi ko? Allah ya kare mu na shiga wuta. Don haka mutum ya zama shugaban alheri, kada ya zama shugaban sharri. Duk wani kulab ko wani kwamiti da za a yi na sharri, kada ka yadda ka jagorance shi. In ma ka zama baka iya rabuwa da shi sai ka yi, to ka zama ɗan bi ta zaizai, ya zama jan ka ake ba kai ke ja ba. Amma inda son samu ne, kar ka zama cikin kowane kwamiti da ake aikata sharri. Duk wani aikin rashin da'a kada ka yadda a yi da kai. To kai ka zo kai baka tuba ka bari ba, kuma kai baka zama janka ake yi ba, ya zama kai ne gaba, to ka riga ka ɗaukan makanka kaso na wuta mafi tsoka. Allah shi kare mu. Allah ya ce ala, ku saurara, sa'a ma ya zirun, abinda suke ɗauka na laihi yayi muni, yayi muni tir da shi. Sai Allah ya ce
قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Allah ya ce qad makara allazina min qablihim, wayanda suka gabace su na kafirai sun yi makirci kamin su na yanzu su zo su yi nasu makirci, ba su suka fara ba. Wato na al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam masu makirci ga addinin musulunci da manzonsa da littafinsa da masu da'awa na musulunci, su sani ba su suka fara ba. Sabaqahum bil kufri aqwam, akwai wasu mutane da suka riga su kafirci. Fa atallahu bunyanahum, sai Allah ya zo ma gine-ginen su min alqawa'id, daga tushe. Ata amruhu albunyan, umarninsa da ya turo na azabtarwa ya zo ma gine-ginen su, imma bi zalzalatin, ko dai ya sa a yi musu girgizar ƙasa, au rihan, ko ya turo iska ya kacaccala su. Masu girgizar ƙasa kamar suwa? Mutanen annabi Lut, ko iska kamar mutanen annabi Hud da Salih, duka sun gamu da iska, da mutanen annabi Shu'aib, duk an turo musu da irin wannan. Fa'ata Allahu bunyanahum min alqawa'id fajtassahu min aslihi, da Allah ya turo girgizar nan ko iskan nan mai bala'i sai ya girgije ƙasar tasu da su kansu, ya gama da su gaba ɗaya daga asalinsu. Wa abdala amalahum, kuma ya ɓata aikinsu, suka lalace suka halaka, kuma ba su da aikin alheri da suka tsira da shi. Da haka suna yanzu su ma su shafa ma wato kansu ruwa. Fa kharra alaihim saqafu, sai rufin ginin nasu ya faɗo musu, min fawqihim, ta saman kanunsu. Saqada alaihim saqafu bunyanihim wa kanu tahta, ginin su ya faɗo musu na ƙarƙashi. Fa halaku wa ma aflatu, sun ka halaka sun ka mutu ba su tsira ba. Wa atahumul azab, kuma azaba ta zo musu min haythu la yash'urun, ta inda ma ba su sani ba. Kaga idan bala'in na Allah kenan. Shi bala'i daga Allah in ya zo mutum baka iya sanin mata inda ya hito. Kaga bala'in da ya zo mutum, mutum ya san inda yake, kila zai iya cewa bari ya yi gabas in bala'i ya hito daga ina, daga yamma, ko ya yi yamma in ya ji bala'i daga gabas, ko kuma in daga kudu ne kai arewa, in arewa ne kai kudu. To shi bala'i daga Allah in ya tashi kamun mai shi, to lalle baya sanin ma inda za a hito mashi, sai dai kawai a same shi daidai a ribɗe shi, shikenan bai da mahita. Don haka ba a ja da Allah, tuba ake ma Allah, tawadu'i ake ma Allah, ruku'i ake masa, sujada ake mashi, kuka ake mashi. Fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Allah ya ce ku gudu, ku gudu daga bala'in Allah, ku je ku koma ga Allah, ku tuba, ku yi mai da'a, ku yi ta masa kuka dan ku samu ya gafarta muku. Ba a ja da shi. Allah ka ba mu ikon da'a gare ka. Sannan kuma me zai faru?
ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين.
Wannan bala'in da aka bada misalan shi ga wayanda suka gabata na duniya ne. Summa yawmal qiyama, sannan bayan an gama rayuwar duniya, An gama zaman kabari, can ma kabarin nashi bala'i na nan. Wani wuri Allah ya ambace shi, nan sai ya ambaci na duniya, sai ce sannan kuma ya zo ranar tashin kiyama yukhzihim, Allah zai walakanta, zai bayyana kunyatar su, ya kaskanta su. Wa yaqulu, sai ya ce musu, suna cikin bala'in walakancin wuta, sai ce aina shuraka'i, ina abokan tarayyar nawa, su gunki wane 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 da aka ce su ma alloli ne, ina suke? To gani ni da ke da mulkin na kama ku da azabata, ina wayancan suke su zo su kama muku? Allazina kuntum tushaquna fihim, wayanda kuka kasance kuna adawa saboda su, kuna adawa da ni. Tu'aduna anbiya'i bi sababihim, kuna adawa da annabawa na saboda su. Falyadfa'u ankum hadha al'azab, su zo su raba ku da wannan azaba in sun isa. Qala allazina utul ilm, sai masana su ce, malamai na Allah kenan, rabbaniyun. Abdullahi dan Abbas kuma ya ce mala'iku, sai su ce innal khizyal yawma, Allah subhanahu wa ta'ala ai kaskanci kan yau wasu da mugun sakamako alal kafirin ya tabbata ga kafirai. Wato Allah yana kiran wayancan su zo su samu taimakon gumakansu. Muminai da ke wajen suna ji sai su ce Allah ina su, ba za su iya ba, yau kan bane ya ci su, Allah ba wanda ya sai taimake su. Kaga muminai sun kara gaskata Allah kenan. Alfadihatu wal azabu muhitun al-yawma biman kafara billahi wa ashraka bihi ma la yadurruhu wa ma la yanfa'u. Duk wanda ya bauta mu wanda bai iya amfanin sa, bai iya kawo masa matsalar komi, yau kan bane ya ci shi. Allah ka kare mu daga wannan bane. Allah ya ce ga sunan kuma.
الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون.
Har yau ga wani bayani Allah yake ba bayan shi, yace allazina tatawaffahumul mala'ika, wayanda kuma mala'iku suke zuwa karɓar rayukansu, zalimi anfusihim, alhali suna masu cutar da kawunansu da shirka, wayanda suke sun rayu akan shirka, sun rayu akan bid'a, sun rayu akan ayyukan sabo. Idan aka zo karɓar rayukansu, mala'iku suka zo karɓar rayukansu, miyagun rayuka nasu, sai a ce musu yau kan duniya rayuwarku ta ƙare, ba ku da inda za ku je, yau gamawa da Allah za ku yi, kuma ga shi yau kun cika, za ku cika ba ku da imani, ba ku aikata alheri ba. Sai su ce musu fa alqawu salama, sai su jefa sallama, ma'ana su miƙa wuya, shine su miƙa sallama, sai su miƙa wuya dole. A ƙarru lillahi bin rububiyya, ran nan za su ce ai yau mun yadda Allah ɗaya ne, mun yadda Allah shi ya halicce mu, mun yadda Allah shi ke da komi. Sai kuma su yi ƙarya su ce ma kunna na'amalu min shay, sai su ce ai ba mai komi so, ba mai aikata wani abun da bai da kyau ba, ai ba mai komi ba, ai ba matsala tsakaninmu da Allah. Ai sai ku ce ma kunna na'amalu min su, sai Allah ya ƙaryata su, sai ya ce bala, kun koyi mugun abu din, kun shirka, kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza. Duk mala'iku za su gaya musu da izinin Allah subhanahu wata'ala, kun mance da ku ne ke kaza, ku ne ke kaza, ku ne ke cewa kaza, ku ne ke aikata kaza. Inna Allah alimun, lalle Allah ko masani ne bima kuntum ta'malun, da abin da kuke aikatawa. Allah ba a yi mishi fa wannan, ba a yi mishi rufa rufa, ba a yi mishi magudi. Kayi mugun aiki a je ɗaukar ranka ka ce wallahi ba kai bane, a ɗaga ma rana ko a koma ga wani. Kai dai din ne kai abin ga kuma kai za a kama. In kana son salama ka sallama tun yau kafin mutuwa ta zo. Wallahi komi zunubin da kake yi, idan ka tuba kafin mutuwa ta zo, Allah ya maka alƙawari in ka tuba zai yahi maka. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Allah ya ce ya ku bayina da suka yi barna, kun yi barna mai yawa a kan ku, kun cuci kanku da zunubai. Wato Ku tuban ma Allah gaba ɗaya. La taqnatu min rahmatillah. Kada ku yanki ƙauna ga rahama Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah na yahe zanubai duka. Innahu huwal ghafurur rahim. Lalle shi Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. Kuma ya ce wa anibu ila rabbikum.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون.
Ku mai da al'amarin ku ga Allah, ku tuban mashi kahin azaba ta zo. Tun kahin mutum ya gamu da mutuwa, nan ne azaba take zuwa. Domin da mutum ya bai tuban ma Allah ba ga kafirci da miyagun ayyukan da Allah ya alƙawarin azaba, to nan ne zai fara gani. To ku tuba tun kahin lokaci yayi, tun kahin lokaci ya ƙure. Allah gafarta mana.
آمين.
Inna Allah alimun bima kuntum ta'malun. Sai ya kuma ce musu:
فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين.
Tun da lokaci ya ƙure ba ku tuba ba, fadkhulu abwaaba jahannam, to ku shiga ƙofofin jahannama. Ita jahannama dama mun karanta tana da ƙofa nawa? Eh, bakwai. To saboda haka akwai wurin shiga. Ƙohohin ba ko guda ba ko ɗaya bace, suna da yawa. To shiga ƙohohin jahannama. Yuqalu lahum dhalika inda al-maut. Tun wurin mutuwa za a gaya musu ku shiga ƙohohin jahannama. Wa qila huwa busharatun lahum bi azabil qabr. Wasu malamai suka ce albishir ne ake musu da shirin shiga azabar kabari, tunda ana maganar mutuwa ne. Iz huwa babun min abwabi jahannama lil kafirin. Domin ita ma azabar kabari wata ƙofa ce ta jahannama. Allah ya kare mu ga kafirai. Khalidina fiha, kuma ku shiga har abada. Kaga ko ai jahannama ce ake shiga har abada. Makisina fiha abada. Falabi'sa masawal mutakabbirin. Kuma tir da makoman masu girman kai. Allazina takabbaru anil imani wa an ibadatillah. Wanda suka yi girman kai daga imani da Allah da kuma bauta Allah subhanahu wa ta'ala. Tir da ƙarshen su, tir da makomarsu. To sai masu tsoron Allah.
وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم؟ قالوا خيرا.
Na'am.
للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين.
Jannatu adani.
جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين.
Allahu akbar. Mun rabu da wayancan sakatare. Eh, jannatu adana insha Allah nan za mu kwana. Allah ya ba mu aljanna. Gobe sai mu tashi labarin masu tsoron Allah. Mun ji wayancan, Allah ya raba mu da aikinsu. Barakallahu li wa lakum, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Allah ya sa aljanna ta zama koma a gare mu.
Amin.
Sheikh Ali Muhammad Sani Adarawa Kontagora kenan. Da Allah Umma Idris Abdurrahman Gashuwa suka jagoranci mu ga abin da muka saurara. Allah ƙara ma rayuwa albarka. Allah sa mu amfana daga abin da muka saurara. A game da gidauniyar marayu, akwai wata mata baiwa Allah jiya a tafsirin dare a Ngorogo ta aiko da gudunmuwar kuɗi, ta aiko da gudunmuwar turame guda biyu a tufatar da marayu.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am, akwai wani bawan Allah wanda mun faɗe shi a Ngorogo amma ba mu faɗi a nan ba. Alhaji Isiyaku Gorayo ya aiko da yadudduka bando waɗanda za su tufatar da marayu guda takwas.
Masha Allah, Allah ya saka mai da alkhairi.
Akwai wani bawan Allah Alhaji Aliyu Balarabe a daga Ungorogo, daga masallacin Juma'a na Sheikh Abubakar Gumi.
Na'am.
A alga ta bala wannan masallaci sunansa kenan.
Masha Allah.
Sannan masa lakani a Cimarai.
Na'am.
Don na ga haka aka rubuto a Cimarai.
To.
To sunan shi masallacin ma na tuna da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi.
Masha Allah, Allah ya gafarta mashi.
Wannan bawan Allah makwabcin wannan masallaci ya aiko da gudunmawar kuɗi ₦5,000 ga gidauniyar marayu.
Na'am. Allah ya saka mai da alkhairi.
To iya abin da ya shigo kenan, kuma muna ƙara tunatarwa da
على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى.
في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah muna roƙon ka wannan taro namu, Allah ka sa mishi albarka. Allah muna roƙon ka buƙatar mu gaba da Allah ka biya mana. Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah muna roƙon ka, Allah ka ƙara wa malamin da jagora wannan hanya yake da ka da shi da al'ummarsa. Allah ka ƙara ga daidai, Allah ka ba mu aiki da abin da a daidai. Allah ka ba mu sabon karatu wajen kiran mu duniyar mu da lahirar mu. اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.